Shi asalin ilimin usul fiqh ana danganta wanda ya sanya tubalin farko na wannan ilimi zuwa ga Imamu Shafi'i.
Domin faɗakar da mu murungume hanyar sarki.
Kowace mazhaba tana da littattafanta na qawaidul fiqhiyya. In mun fara da mazhabar Hanafiya, muna da littafin da ake ce masa Usulul Karki. Asalin sunan littafin Al-Usul Lati Alaiha Madaru Kutubi Ashabina, wanda shine a littafin farko da aka rubuta a wannan fannin.
Fa'ida ga musulmin duniya.
Duk malamin da ya zamanto ba shi da ilimin usul, to gaskiyar lamari da sauransa a ilimi, saboda ba zai iya gano sabbin hukunce-hukunce waɗanda ba su zo ƙarar a littafin Allah da sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'in malamai ba.
Na aƙida da ma.
Ana cewa usulul fiqihi da kuma ƙawa'idul fiqhiyya, da yawa ɗalibai sukan ɗan rikice menene bambanci tsakanin su, shin kowanne zaman kansa yake ko kuma suna taimaka juna ne, ya dai abin yake?
Ku taho ya al'umma, maza da mata, manya da kankana. Birni har karkara, ku zo fa ga haske ya bayyana. Domin wayar da kai ga duk musulmi, dama da hauni, ga Manuniya.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Manuniya, fitowa ta shida a zango na farko. Idan ba ku manta ba, shirin Manuniya shiri ne da ke tattauna batutuwan da suka shafi addini da rayuwa, kama daga ilimin addini, siyasa, kasuwanci, fasahar zamani, rayuwar auratayya da makamantansu, inda malamai da masana kan shigo cikin wannan fili domin yin fiɗa ta ilimi da kuma warwarar matsaloli akan duk wasu batu da ake tattaunawa a kai. A siga irin ta gyara kayanka don a gudu tare a tsira tare duniya da kiyoma. Masu kalamu da sauraronmu, idan ba ku manta ba, kun ji mu tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a tun farkon shirin nan, inda ya shigo ya bayanai akan abubuwan da suka shafi ilimi da kuma falalarsa da kuma darajarsa da fannonin da ilimi addini ya ƙunsa. Tafi tafi har muka je ga Sheikh Bashir Lawal Zaria, inda shi ma ya zo ya yi bayanai akan ladubban ɗaliban ilimi, wane ne ma ɗalibin ilimi, wane ne malami, littattafai akan ladubban ɗaliban ilimi da kuma wasu batutuwa masu jibi da haka. Yau insha Allahu a wannan shiri za a tattauna abin da ya danganci usulul fiqihi da ƙawa'idul usuliyya, ko kuma in ce ƙawa'idul usuliyya da ƙawa'idul fiqihiyya. Za mu kasance tare da babban malami Dr. Jamil Zarewa. Na san kuna karanta fatoyin shi a shafukan sada zumunta, haka kuma kun ci karo da littattafansa wanda ya rubuta bila adadin. Ni sunana Ammar bin Isa Nuhu Ɓata Garawa, gabatarwa ce kuma kaɗaitawa. Don Allah sai ku biyo mu.
Ku fito mai ilimin addini, ba wani magudi.
Haka ne.
Fikihu, tauhid, hadis da usulu su zan ba tangadi.
Haka ne.
Har ilimin zamani mu yi, kar da murudu da san kuɗi.
Haka ne.
Ilimi kansa a samu kuɗi, amma aka san sa ba haka ba.
Ilimi ne garkuwa, kowa ya riƙe shi ba za ya hallaka ba.
Dan Allah ‘yan uwa, mu gusar da jahala bai ɗaya.
Haka ne.
Don wannan zamani da sani ke yin.
Akaramakallahu, muna maka barka da isowa cikin wannan shiri. Kai tsaye kuma tambayar mu ta farko ba tare da ɓata lokaci ba. Akaramakallahu, me ake nufi da usulul fiqihi a dunkule?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Abin da ake nufi da ilimin usulul fiqh shine alqawaidul ijmaliyya allati yutawassalu biha ila istinbatil fiqh min al-adilla. Ma'ana wasu ƙa'idoji ne dunkulallu waɗanda za a yi amfani da su wajen ciro fiqhu daga cikin dalilan shari'a. Ma'ana kamar yanzu misali, idan Allah ya ce wa aqimus sala, to.
To za mu yi amfani da ƙa'idar usulul fiqh ne wajen gano hukuncin sallah. Sai mu ce wa aqimu fi'lu amrin ne, saboda haka kuma duk inda muka samu fi'ili amri to yana nuna wajabcin abu. Saboda haka in mun yi amfani da ƙa'ida al'amru yaqtadil wujub, sai ya nuna mana cewa wajibi ne a yi sallah. Saboda haka shi usulul fiqh wasu ƙa'idoji ne dunƙulallu waɗanda ake amfani da su domin ciro fiƙihu daga cikin dalilai na shari'a. Allah shi ne masani.
Ana cewa usulul fiqihi da kuma ƙawa'idul fiqhiyya, da yawa ɗalibai sukan ɗan rikice menene bambanci tsakanin su, shin kowanne zaman kansa yake ko kuma suna taimaka juna ne, ya dai abin yake?
Kowanne da matsayin shi. Su alƙawa'idul usuliyya ana amfani da su ne wajen ciro hukunce-hukunce daga dalilai. Su kuma alƙawa'idul fiqhiyya suna magana ne akan ayyukan da mukallafai suke, waɗanda aka ɗora wa shari'a suke yi. Kamar yanzu ka ce al-yaqinu la yazulu bishak, kaga wannan ƙa'ida ce ta fiqihu saboda tana magana akan ayyukan mukallafai. Amma an ka ce annahyu yaqtadi tahrim, wannan ƙa'ida ce usuliya saboda tana bayani ne akan yadda za a ciro hukunce-hukunce daga cikin dalilan shari'a. Da haka ilimin usul yana da alaƙa da dalilan shari'a ne, su kuma alƙawaidul fiqhiyya suna da alaƙa ne da ayyukan bayi waɗanda Allah ya ɗora wa shari'a.
Akarmakallahu, wani muhimmanci shi wannan ilimi na usul fiqihi da qawaidul fiqhiyya din yake da shi, musamman ga ɗaliban ilimi da suke son su zama malamai da ma malaman kansu?
Shi ilimin qawaidul usuliyya yana taimakawa ne wajen ciro hukunce-hukunce. Duk malamin da ya zamanto ba shi da ilimin usul, to gaskiyar lamari da sauransa a ilimi, saboda ba zai iya gano sabbin hukunce-hukunce waɗanda ba su zo ƙarar a littafin Allah da sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'in malamai ba. Kai hatta ita kanta shari'a ba zai gane ta yadda ya kamata ba. Su kuma qawaidul fiqhiyya fa'idar su shine za su taimaka maka wajen haddace fiqhu cikin sauƙi. Yanzu misali, idan mutum ya ce maka ya ga wata mace a hanya, ya yi kokwanto ya saki, ya aure ta ko bai aure ta ba, kaga za ka ce bai aure ta ba. Idan misali ya tambaye ka cewa sun yi rigima da matar shi, amma ya yi kokwanto kamar saki ya fita ko bai fita ba, za ka ce bata saku ba. Idan mutum yana da alwala ya yi kokwanton ta karye ko bata karye ba, a wajen malamai mafi yawa za ka ce bata karye ba. Idan mutum misali ya tashi da daddare zai yi azumi, sai ya kokwanto alfijir ya keto ko bai keto ba, za ka ce alfijir bai keto ba. Duka waɗannan hukunce-hukuncen za su shiga cikin ƙa'ida guda ɗaya, ita ce ƙa'ida al-yaqinu la yazulu bishak. Saboda haka shi ilimin qawaidul fiqhiyya za ka iya tattara hukunce-hukunce guda 100 a ƙarƙashin a ƙa'ida wacce bata kai layi ɗaya ba. Saboda haka zai taimaka maka wajen samun fiƙihu cikin sauƙi, kamar yadda Imam al-Qarafi ya faɗa, duk wanda ya haddace qawaidul fiqhiyya to za su wadatar da shi daga haddace littattafan fiqhu.
Makallahu, waɗanne littattafai ya kamata ɗaliban ilimi ya karance su a gaban malamai a su waɗannan fannika na ƙawa'idul fiqhiyya da ƙawa'idul usul, tun daga mataki na ƙasa har zuwa sama?
Ɗau qawaidul fiqhiyya, akwai littattafai na ƙasa. Akwai manzumatul qawaidul fiqhiyya ta Sa'adi, wanda ya rasu a shekara ta 1376. Akwai kuma littattafai waɗanda suke na can sama. Kowace mazhaba tana da littattafanta na qawaidul fiqhiyya. In mun fara da mazhabar Hanafiya, muna da littafin da ake ce masa Usulul Karki. Asalin sunan littafin Al'usul Lati Alaiha Madaru Kutubi Ashabina, wanda shine a littafin farko da aka rubuta a wannan fannin. Sannan muna da Al-Ashbahu wan Nazair na Ibnu Nujaym. Idan mun zo Malikiya ma, akwai littattafai na usulul fiqh waɗanda aka rubuta. Akwai Qawaidul Fiqhiyya, akwai Alqawaid na Maƙarri, wanda malami ne ba Maliki. Akwai kuma Anwarul Buruq fi Anwa'il Furuq, Wanda Imam Al-Qarafi ya wallafa, wanda ya rasu a shekara ta 684. In mun zo mazhabar Shafi'iyya ma, akwai littattafai da yawa waɗanda aka rubuta a wannan fannin. Daga cikin littattafai mafi fita akwai Al-Ashbahu wan Nazair na Imam Suyuti, akwai kuma Al-Ashbahu wan Nazair shi kuma na Subuki. Hakanan a mazhabar Hanabila shi ma akwai littattafai da aka wallafa a wannan fanni na ƙawa'id fiqhiyya. Daga ciki akwai Alƙawa'idun Nuraniya na Shekul Islam Ibn Taimiyya, akwai kuma littafin Tahrirul Alƙawa'id wa Tahrirul Fawaid na Ibn Rajab Alhambali. Waɗannan duka littattafai ne waɗanda za a amfana da su a wannan ilimin. In mun dawo ɓangaren ilimin usul, akwai littattafai da za a iya farawa da su, irin su Al'usul min ilmin usul, wanda al'allama Sheikh Ibn Uthaymin ya wallafa, wanda ya rasu a shekara ta 1421. Sannan kuma akwai littafin Alwaraqat, wanda Imam Al-Haramain Al-Juwaini ya wallafa. Sannan kowace mazhaba akwai littattafai waɗanda suke references ne a wannan mazhabar. Idan mun zo mazhabar Hanafiya, akwai littafin Ar-Rudud wan Nuqud na Albabarti, sannan akwai Kashful Asrar na Abdulaziz Al-Bukhari. In mun zo Malikiya ma akwai littattafan usul da aka wallafa, akwai irin su Ihkamul Fusul na Baji, wanda akwai kuma Muktasar Ibn Al-Hajib, wanda wasu malaman suna sa shi ma a cikin Malikiya. Sannan muna da littattafai a mazhabar Shafi'iya wanda duk su suka fi kowa yawan littattafai. Muna da Al-Mustasfa na Imam Al-Ghazali, akwai Al-Burhan fi Usul Fiqh wanda na Imam Al-Haramain Al-Juwaini ne. Sannan idan muka zo mazhabar Hanabila, suna da littattafai da yawa, akwai Sharhul Kawkabul Munir na Ibn Najjar, sannan kuma akwai littafin Al-Muswadda wanda Alu Taimiyya suka wallafa.
To aka raba kallahu kan mi tuya ma mu manta da albasa. Shi wannan ilimi ko fanni na usulul fiqhi, suwa ake dangana shi gare shi a matsayin su ne suka fara aikin fito da shi da bayyana shi da ware shi a matsayin fanni guda ko kuma yin littattafai a kai?
Shi asalin ilimin usulul fiqh ana danganta wanda ya sanya tubalin farko na wannan ilimi zuwa ga Imamu Shafi'i, wanda ya rasu a shekara ta 204, Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i ana danganta masa. An ce akwai Abdurrahman bin Mahadi, ɗaya daga cikin malaman hadisi, shine ya umarce shi da ya sanya wasu ƙawa'id waɗanda za su rage saɓani tsakanin mutane wajen gane hukunce-hukuncen Allah. To shine ya rubuta littafinsa mai suna Ar-Risala. Su wannan shine littafin farko da aka fara rubutawa a ilimin usul fiqh. Haka ana iya cewa Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i shine farkon wanda ya sanya tubalin farko na wannan ilimin na usul fiqh. Bayan ya yi littafinsa Risala, sai aka samu malamai da yawa waɗanda suka ɗora daga inda ya tsaya, irin su Abu Zaid Dabbusi, wanda ya rasu shekara ta 430, da su Imam Al-Ghazali, su Imam Al-Haramain Al-Juwaini, har zuwa su Fakhruddin Razi, wanda ya rasu shekara ta 606. Haka dai malamai suka dinga ƙaƙƙarawa, amma dai shi ne ya fara sanya tubalin farko na ilimin, duk da ilimin bai nuna ba sai daga waɗanda suka zo daga bayan shi.
Miƙe tsaye ɗan uwa, ka sani da ulumu ake ado.
Haka ne.
Duk tarin riguna na ƙyali da mutane kan jido.
Haka ne.
In dai da jahalatu ga mutum zai zan mara kan gado.
Haka ne.
Ya zan fankan fayau gaya in babu miya a kai shi gaba.
Ilimi ne garkuwa, kowa ya riƙe shi ba za ya hallaka ba.
Dan ilmi ‘yan uwa shi ke cire dukkan tarnaki.
Haka ne.
To, ga malam ya su kwano bayanai, ga kuma Kunama agogo na hararanmu. Kuma dai dududu dole a nan za mu ɗiga aya a wannan shiri na Manuniya, fitowa ta shida, zango na farko. A madadin 'yan uwa da suka yi tiritiri wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku, musamman ma Abdullahi Kyamaraman ɗan Hausa da kuma Abu Ramla Sokoto da 'yan uwa na fili da na ɓoye dai da suka taimaka wajen ganin shirin ya tabbata. Ni da na shirya kuma na gabatar, Ammar bin Isa Nuhu Ɓatagarawa, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a fitowa ta bakwai a zango na farko a wani satin, Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Himma al'umma, dukan mu mu ɗunguma ga manyan maluma da ƙwararrun can sama, lakcar su mu kandama don samun tarbiyya.